Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin naku mai suna Labari Na. Kamar kullum, kamar kuma yadda aka sani, shirin Labari Na shiri ne da yakan jiyo halin da wasu daga cikin al'umma suka tsinci kawunan su, imma na farin ciki ko na akasin haka, domin isar da saƙon gare ku al'umma don ya zamo izina gare ku. Kuma sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce ne zan gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Kuma wani lokacin mukan zo shigo muku da baƙi ko baƙo ko baƙuwa domin su zo su bayyana mana irin labarin su. Wani lokacin kuma akan kawo mana takarda takanas ta Kano cikin wato filin namu, ko kuma a turo mana da saƙon karta kwana ta waya. To a wannan makon ma hakan take, mun samu saƙon karta kwana ne daga hannun wata baiwa Allah wacce ta nemi a sakaya sunanta. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da shirin namu ya ƙunsa, labarin da shirin namu ya ƙunsa na wannan mako.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
A yau muna tafe ne da labarin wata baiwa Allah, kamar yadda na faɗa muku a baya ta nemi a sakaya sunanta. Kuma ita wannan baiwa Allah ta ce ita ta kasance mace ce wacce aka yi mata aure tun tana da ƙuruciyarta. An mata aure lokacin bata fi shekara 15 a duniya ba. Kuma kafin aurenta ta ce ita 'yar talakawa ce, wato dai iyayenta sukan yi ƙoƙarin a samu da ƙyar, ci da ƙyar, sha da ƙyar, gida ma da ƙyar ake samu a biya hayan da ake ciki. Tana cikin wannan yanayi an samu dai an kammala makarantar firamare kamar yadda ta rubuta. To tana tsaka da wannan hali tana talla. A lokacin ta ce tana tallan kunun tsamiya, sukan kawo kunun tsamiya wata ma'aikata mai zaman kanta a dai jihar Kano. Suna tsaka da wannan tallan ne sai Allah ya haɗa ta da wani babban ma'aikaci a cikin wannan ma'aikata. Kuma shi mutumin daman yana da matar shi guda ɗaya da kuma 'yarsa guda ɗaya a duniya, amma kuma sun rabu da matar tashi saboda auren zumunci aka yi musu, aka samu matsala bayan haihuwarta suka rabu. To bayan ya haɗu da yarinyar nan, Allah ya haɗa jininsu ya kuma ƙulla soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Ta ce muna nan muna nan, mahaifina bai ja da yawa ba saboda ganin mutumin babban mutum ne kuma kowa ya ba da shaidar arziki a kansa. Ba a ja dogon zare ba aka ɗaura aure na da shi. Bayan an ɗaura aure ya kawo ni cikin gidansa. Abubuwa da dama na gani na jin daɗi wanda ban taɓa tunanin ni a rayuwata zan ɗanɗana wannan al'amari ba. Ta ce ta samu canjin gurin zama, ta samu canjin muhalli, ga sutura sai wanda ta zaɓa za ta sa. Ta ce takan shekara ma bata ɗauki wata sutura a cikin kayanta ba saboda tsabar wadata. Sannan abinci sai wanda ta ga dama ta yi ra'ayi sannan za ta ci. Wani lokacin ma ta ce ba za ta yi girkin ba, haka za a fita a je a siyo a ci a wadace. Ta ce ina tsaka da haka sai na ga ashe ashe da ba a duniya nake ba, yanzu na shigo duniya, ko kuma yanzu na shigo aljannar duniya. Ta ce ta zauna ta miƙe ƙafafuwanta a gidan miji, ta fara shimfiɗo nau'ikan ɗabi'u kala-kala daban-daban, duk dai wai a ganinta jin daɗin rayuwa. Ta ce ana tsaka da haka bayan aurenta da wata 6 sai ta samu ciki. Kuma Allah ya azurta ta da ‘ya mace kyakkyawa kamar Bafulatana. Ta ce yarinyar ga gashi masha Allah, kuma Allah ya yi ta da wayo kamar ba ‘yar fari ba. Allah soyayya mahaifin ya ɗauki soyayyar duniya nan ya ɗora wa wannan yarinyar, sakamakon san da yake mata sai ya koma kan yadda ta haifa. Ta ce a lokacin shi kuma mutumin dama darajar karatu ce ta kawo shi birni har ya samu wannan aikin da yake samun kuɗaɗe masu yawa. Ta ce sai na sa ya juya wa 'yan uwansa na ƙauye baya, mahaifiyarsa ma kanta ta ƙauye bana bari ya saurare ta.
Sai na fara tunanin ta ya ma zan yi na raba su kwata-kwata su daina zuwa, tunda wani lokacin za su zo su yi sati ɗaya a guri na kwanaki, ni kuma gani nake suna takura min saboda suna sa min ido, ga su 'yan ƙauye, su taka min kafet, su zauna min a kujera, su yi min kaza, su yi min kaza. Na shiga yawace yawacen bokaye lungu da saƙo har na samu wanda suke zuwa su kawo min abubuwa daga gurin wa'annan bokaye ne amfani da shi. Kafin ka ce kwabo na yi galaba. Ga soyayya Allah da Annabi da yake min, ga kuma soyayyar bokaye. Na samu nasara na raba shi da 'yan uwansa. Idan 'yan uwansa suka zo sai hantara sai kyara a tsakaninsu. Kai ta kai ta kama baya son ganin su kuma ya musu shamaki. Ni ma idan suka zo ba su ishe ni kallo ba. Daga ƙarshe da duniya ta yi min ruɗu, 'yan uwana ma sai na fara jin kai anya kuwa ban dace da su ba kamar yadda ba su dace da ni ba, saboda ni na kere musu a sa'a. Ruɗin da ya ruɗi ma mahaifiyata ma har bana so ta zo inda nake, saboda takan ja min abun kunya a ganta a yanayi na ƙasƙanci da babu. Idan ka ga na ɗauki alheri ne wa mutum, to tabbas ɗaya daga cikin manyan jigajigan ƙawayena ne da suke zuwa suke kawo min kayayyakin mallaka daga gurin bokayen da suka haɗa ni da shi. Haka na ci gaba da rayuwata iri-iri, kowa ya zuba min ido, duniya tana ta Allah wadai da ni. Ita kanta wannan yarinyar ina son ta, amma kuma saboda tsabar duniya ta ruɗe ni da kuma shaiɗan da yake buga min ganga nake taka rawa, sai ya zamanto ba ni da lokacin da zan bata tarbiyyar da ta kamata. A lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, yarinyar nan tana shekara 1, sai na fara jin ni ba zan iya ma jure ƙazantar reno ba. Wannan yarinya wani lokacin idan ta kashi sai na zane ta da bulala, na samu tsintsiyar kwakwa na wanke mata da shi, kuma kayan nan duk tsadansu, sabida baya siya mata kaya ƙasa da 5,000. Haka zan je. Wannan labari da nake baku masu kallon mu, labari ne wanda ya shafe shekara 20. Ta ce a wannan lokacin sai na zane ta da bulala, yarinyar nan ta yi ta kuka, jikinta yana ɓari. Idan mahaifinta ya dawo ta rungume shi, ba ta taɓa yadda ta zo gurina ba saboda ta firgita da ni, ta tsorata da ni. Haka muka dinga rayuwa da wannan yarinyar, bana son ta yi min wani abu da ya danganci ƙazanta. Ana nan ana nan kuma mai gidana ya nemi ya kawo wacce ma za ta dinga kula da ita, na ce a'a. Mahaifiyar shi ma ta nemi ya zo ya bata yarinyar, na ƙi yadda. Mahaifiyata ma ta nema, na ce a'a. Ana nan sai ta fara rashin lafiyar yaran da ake ce masa wato baƙon dauro. Aka kwantar da ita a gadon asibiti, kwananta ɗaya a asibiti. To ni saboda tsabar ƙyama, ga asibitin na asibiti ne na masu kuɗi wanda ba kowa ake kwantarwa a wannan guri ba, amma saboda tsabar baƙin hali irin nawa sai na ƙi yadda na kwana, na ce ni bana so mu kwana. A take aka sa mata ruwa, tana zaune, a sa wannan, a sa wannan, a sa wannan, har ta kai da mun kai dare. Lokacin nan ƙarfe 10 dare sai na ce wa babban likitan, ni fa a yau nake so a sallame mu ko da ku ƙarfe 1 dare ne. Ya ce mata Hajiya, ya ce Hajiya ki yi haƙuri, lafiyar yarki ya fi komai, idan za ku yi sati matuƙar za ku tafi da lafiya to alhamdulillahi. Ba na so ne muku treatment ɗin da za ku zo daga baya ku dawo, ki bari a kula da lafiyar yarinyar ki tunda abin da ya kawo ku kenan, lafiya ba ta kawo mutum asibiti. Ne kamar na ji amma ban ji ba, sai da na bari likita ya shiga, mai gidana ya fita nemo mana abinci da za mu ci a supermarket. Kawai sai na ƙara wannan gudun ruwan saboda ya sauri ya tafi. Na kai shi can maƙura, ruwa kan ka ce wani abu yana tafiya zii da gudu, yarinya ta fara ƙaƙƙafewa, tana jijjiga, tana suma. A nan na tsorata, sai na gudu na je na kirawo ɗaya daga cikin malaman jinyar, ta zo da gudu ta je ta kira likita, likita ya zo. Ya salati ya sanar da Ubangiji, ya kashe ruwa, ya zare allurar jikin hannun yarinya. Ya ce to ke kika kashe yarki da kanki, saboda na tabbata babu wani a cikin likitoci da suke aiki ana za su ƙara wannan ruwan sama. Dama kin ce min ke ba kya son ki kwana a asibitin nan, na tabbata wannan hujja ce ta sa kika yi wannan abun, kuma kin kashe yarki da kanki babu hannunmu. A take sai ga mijina ya shigo, yana shigowa aka shaida masa, amma saboda na mallake shi ba inda zai yi. Sai ya kukansa sakamakon son da yake wa yarinyar nan, ya kuka ya share hawa ya ce to babu komai, Allah ya ba mu wacce ta fita. Mutane aka bi ta da kallo har ta dawo gida, kan ka ce wani abu labari ya yaɗu, ka san abin duniya, wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan. Ta ce bayan ta dawo gida tana tunanin abun wasa ne, a tunaninta za ta kuma samun wani juna biyun ta haihu. Tafiya ta tafiya, da rasuwar yarinya shekara 10 babu ciki, babu ɓari, ballantana ma a sa ran za a haife. Tana nan tana nan sai ta fara sha'awar 'ya'ya, duk inda ta ga yarinya musamman fara mai kalar 'yarta da ta rasu, sai kiga tana sha'awar yarinya, ta ji ina ma ina ma a ce 'yarta ce ko kuma a ce ta haihu. Tana cikin wannan yanayi, amma fa bata daina shimfiɗa wannan nau'ikan abubuwan da take yi ba. Mai gidan ya nema ya mai da ita makaranta, ta ce a'a. Ya bata sana'a, jari mai rai da lafiya.
Ta juya shi ta karya, ta juya shi ta karya, abubuwa da iri-iri. Duk wanda ya mata ta ci mishi mutunci, ta zage shi. Ta ce akwai wata rana na share gidana, na yi mopping, kawai ina cikin mopping sai ga mai gidana ya shigo. Da ke aikin engineering yake, sukan sa irin manyan takalman nan. Yana shigo min da wannan takalmin cikin falo na. Ban yi aune ba, kawai na tashi saboda ruɗin duniya na tsinka masa mari. Ya riƙe ƙuncin sai ya ce, "Wance ne kika mara?" Na ce, "Na mare ka, akan me zaka shigo min falo da wannan ƙazantaccen takalmin naka?" Ya ce, "Babu komai, lalle duniya tana ruɗarki, amma Allah ya shirye ki." Ina tsaka da wannan rayuwa, kwatsam damuwata da tunanina da kuma kace na can ƴan uwa da abokanan arziki ya janyo wa mai gidana hawan jini, har ta kai da ya samu mummunan paralyze. Da ƙyar aka samu ya dawo hayyacinsa, amma kuma ƙafarsa ta dama ba ta moruwa, sai dai ya amfani da sanda. Amma ka san abinka da mai kuɗi, mutane ba su rabu da kusantarsa ba, tunda ana samu ana mora. Kuma lokaci zuwa lokaci nakan yi ƙoƙari na haramta masa kaina, saboda a zatona yana damuna. Bana son bana ban fiye bashi hakkin shi na aure ba. Wannan dalili yasa mutane suka zige shi da yayi aure. Ni kuma da na ji labari, nan ma na ƙara ƙaimi wajen shiga da ficen malamaina da kuma baƙaƙen bokayen da suke min aiki. A wannan tsakanin na raba su da duk wacce aka yunƙurin a haɗa shi da ita don ya aure ta. A cikin haka sai ya haɗu da wata baiwa Allah wacce ta maƙale masa lallai ilalla ko ni ko ita, ta ce sai ta shigo gidan nan ko ana ha maza ha mata. Na ce mu zuba da ni da ita. To sanadiyar haka sai ya fara bibiyar ta a waje, suna mu'amala wacce kwatankwacin na ma'aurata. Ta ce idan har ban yadda na ta zame min kishiyar gida ba, to la shakka za ta zame min ta waje. Ashe wannan baiwa Allah dai da mai gidana yake tare da ita tana da cutar ƙanjamau, Allah ya kiyaye. Ana cikin haka baiwa Allah nan ta ce ya je ya kwaso cutar ƙanjamau bata sani ba. Suna tare suna tare, kwatsam sai ya fara rashin lafiya. Aka kai shi asibiti, ana aunawa aka ce ai bawan Allah nan yana da cutar ƙanjamau. Ta ce tai kuka tai kuka, amma sai likitocin suka nuna mata cewa ai cutar ƙanjamau ba shine ƙarshen rayuwa ba. Idan har aka ɗora ku akan magunguna to za ku warke. Ko da ba ku warke ba, ba zai muku illar da za ku kasa moruwa ko ku ji daɗin rayuwarku ba. Wannan dalili yasa na kwantar da hankalina, muka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da mai gidana. Kuma lokaci zuwa lokaci yakan tausaya min saboda ya ga cewa na haƙura na zauna da shi da wannan yanayi. Ni kuma na yi amfani da wannan damar na ƙara miƙe ƙafafuwana, na kuma shimfiɗo abubuwa daban-daban son raina. Kai, wani lokacin fa idan na tashi, idan mai gidana ya aiko mutumin da hankalina bai kwanta da shi ba da abinci kamar kaji haka ko kuma ɗanyen kifi, kawai in na ga yanayin bai mun ba sai in je in zubar da wannan ɗanyen naman kajin nan ko da sun kai guda 10. Haka kifi, haka kayan miya. Bolar gidana ta zama kamar kasuwa, sabida maƙotana marasa ƙarfi sukan zo su ɗibi abubuwa da dama su yi amfani da shi. Ni gani nake kamar ni kaɗai ce a cikin duniyar nan da Allah ya zaɓa ya fifita kuma yake so na. Ina tsaka da wannan yanayi, tafiya tafi tafi, sai girma ya fara bayyana a tattare da ni da mai gidana, duk da ya bani shekaru masu rata, tunda aƙalla ya haife mu. Ana cikin wannan yanayi mahaifiyar mai gidana ta rasu, sai kuma 'yan uwansa suka yi ƙoƙarin su ga sun ƙwato 'yancin ɗan uwansa, amma nan muka yi fito na fito da su, na ce tabbas ba zan lamunce da wannan al'amari ba. Ina tsaka da wannan hali sai ɗaya daga cikin 'yan uwana suka nemi na taimaka musu. Eh, na ɗan yi huɓɓasa a nan, na sayo ɗayan daga cikinsu babur kuma na bashi jari ya dinga zama a shago. Amma fa duk lokacin da ya ɓata min rai ko mahaifiyata ta ɓata min rai, nakan je ne na ci mishi mutunci na kuma kore shi a shagon na sa wani. Da haka da haka har sai da jarin ya karye saboda canjin hannun da ake samu. Muna tsaka da wannan rayuwa na tara dukiya mai ɗimbin yawa da ni kaina ban san ma me zan yi da ita ba. Dukiyar tai min yawa, tarawa nake yi kuma samu nake yi. Kai, daɗi duniya. Wata rana wacce ba zan taɓa manta da ita ba, ranar Juma'a, mai gidana ya dawo daga majalisar da yake zama tare da 'yan koransa. Ya shigo ya ce min zai je ya wanka saboda yana min ƙorafin cewa mura ta shaƙe masa wuya, baya jin daɗi, jikinsa yana jin zazzaɓi. Ne masa sannu da ƙyar. Na tashi ya shiga banɗaki ya je ya wanka. Bayan ya yi wanka sai ya fito, sai ya ce min na kashe esin ɗaki na kunna masa fanka. Na ce masa ba zan iya ba, sai dai ka yi da kanka. Ya yi ƙoƙarin ya je ya ɗauki remote ɗin AC ya kashe, ya murɗa fanka. Miƙe wannan da zai yi ya ɗauki kayan bacci ya saka daga cikin wardrobe, kawai sai na ji ya yanke jiki ya faɗi kamar gini, abinka da mai ƙiba. Faɗuwan nan da ya yi, Na tsorata, na zo na ɗaga hannunsa na duba, sai na ga jikinsa a sake kamar ya mutu. Ban dai gaskata ba, na sa kunne na a daidai ƙirjinsa, na ji baya bugawa. Duk yanda zan yi na auna cewa numfashi na fita daga jikinsa, ban ji ko ɗaya ba. Sai na wani tunani, na ɗauki waya na kira ɗaya daga cikin likitocin da suke zuwa gida duba mai gidana. Kankace wani abu ya zo ya duba shi ya ce ai wane dogon suma ya, amma a ɗauke shi a kai shi asibiti. Nan da nan aka ɗauko mota asibiti, aka yi asibiti da shi, aka ce ai Allah ya karɓi rayuwarsa, ya rasu. A lokacin na kasa kuka saboda ni karan kaina ban san ma a ina nake ba. Mutane kallon su nake, amma sai in ga kamar ni a sama nake yawo saboda tsabar firgici da tsoro da razanar da na yi. Na san cewa ƙarshe na ya zo. A ranar da aka yi mutuwan nan, an kawo gawar mai gidana tsakar dare, da misalin ƙarfe 1 dare an kawo shi. A take ana koke-koken wannan rashi aka buga wa 'yan uwansa na ƙauye suka zo. Ɗan uwansa wanda yake bin sa a take ya ce to ba zan kwana a cikin ɗakin nan ba, a kulle ɗakin, saboda ya san cewa zan iya bin dare na kwashe muhimman takardu da wasu abubuwa masu muhimmanci dangane da dukiyar ɗan uwansu. Ai kam na yi tunanin mutane za su yi Allah wadai da wannan ƙuduri nashi, sai aka ce tabbas kwa zan aikata. Ina ji ina gani, gidan maƙotana wanda a da ba su ishe ni kallo ba, nan na je na raɓu. Bacci dai ban iya shi ba, na je na zauna har aka kira sallah a salatu. ‘Yan uwansa suka kwana da gawar, da sassafe aka yi masa wanka, aka sallace shi, aka kai shi gidan shi na gaskiya. Ba su bar ni na yi takaba a nan ba. Bayan an yi masa sallah an kai shi, aka samu makulli aka garƙame gida. Aka ce mai gadi an sallame shi. Wasu daga cikin ‘yan uwansa ne suka zo suka zauna suna gadin gidan. Suka ce min na tafi gidan iyayena ne takaba. Gidan iyayen nawa da idan na zo ziyara nakan shafa wata 6, shekara 1 ban zo ba, kuma idan na zo daɗewa, in na yi daɗewar duniya ne minti 5 kuma a tsatstsaye. Ina tsaye nan zan kama ƙugu na zagi wannan, na ci mutuncin wannan, daga ƙarshe na cilla musu abin da na yi niyyar ba su na ajiye, na juya da tafiyata. Amma nan aka ce min zan tafi ne takaba da kuma sauran zaman da ban san matsayinsu ba. Kankace wani abu, a gurin zaman makokin da mutane sun fara raɗe-raɗen irin halayya na da ɗabi'una. Wasu ma a gabana suke zuwa su ce to wance kin ga dai duniya, daman duniya ai budurwar wawa ce. In ka bi ta a sannu tabbas za ka ci ribarta. Kuma duniya ta fi bagaruwa jima. Haka aka dinga yar min da magana, ana min habaici iri-iri, ke kya ce kishiya ake min ba mutuwa aka yi min ba. Na ci gaba da kukan zuciya wanda aka ce ya fi na ido ɗaci. Haka na ci gaba da kasancewa a wannan yanayi har tsawon kwana 40 bayan rasuwar mai gidana. Bayan kwana 40 sai na nemi da su taimaka su bani na je na kwaso wasu kayan sawa na da kuma kayan abinci, saboda bana iya cin abincin gidan iyayena. Gashi kuma daidai da ATM ɗina na banki ba su bani na ɗauka ba, ballantana na dinga zarar kuɗi. Duk da kasancewar ban fiye ma yin transfer ta waya da waya ba. Amma ƙememe suka ƙi yadda, sai alfarma ɗaya suka min, suka je suka ɗibo min kayan sawa na, amma ba su yadda na taka ƙafa na shiga cikin gidan ba. Bayan sati ɗaya da 40 ɗin mai gidana suka maka ni a kotu, aka ce za a je a raba gado a kotu. Ni kaina na yi mamakin dukiyar da bawan Allah ne ya tara, duk da na san cewa yana da kuɗi, amma ban yi tunanin dukiyarsa ta yi ƙamari haka ba. Muna cikin wannan yanayi aka je kotu, aka tattaro ilahirin dukiyoyin da mai gidana ya tara. Gidaje ba a magana, motoci ba a magana, banda kadarorin da ya raba wa wasu bayan Allah su dinga juya masa a matsayin sana'a. A take ‘yan uwansa suka nuna zalamarsu da son zuciya. Alƙali ya ce to tunda ni ban haihu ba, ‘yarsa kuma mace ce ƙwaya ɗaya, aka ɗibi wani kaso na dukiya aka bata. Ni ma aka bani tamalin takaba da gida guda ɗaya. Su ma ‘yan uwan nasu aka tsakuran musu, ragowan kuma aka ce na bitalmani ne, za a rabawa ƙasa, za a rabawa mabuƙata masu neman buƙata. Bayan an kammala wannan aka sallame mu a kotu, na zama abin tausayi. Sai wani mutum ya fito ya ce zai aure ni. Ba ni da zaɓi, haka na amince, duk da dai ni ban san ma me yake damuna ba, san sa nake ƙin sa nake ban sani ba, saboda bana tantance tsakanin fari da baƙi bayan fa kammala takabata. Ya zo muka fara magana aure da ni da shi. Ya lallaɓa ya lallaɓa, ashe shi ma dai hakan take, yana da cutar ta ƙanjamau, duk da dai ɗaya ne. Aka zo aka ɗaura aure, bayan an ɗaura aure aka kai ni gidan bawan Allah nan a wata unguwa duk dai a cikin jihar ta Kano. Sati ɗaya da yin aure yana lallaɓa ni tamkar jaririya, haka yake lallaɓa ni, baya son laifi na, ashe shigo shigo ba zurfi ya min. Na rasa ta wace hanya ya san cewa na mallaki kadarori da dukiya. Bawan Allah ne ya je sai da gidan da aka bani na tamalin takaba, sannan kuma ya damfare ni ya kwashe min kuɗaɗen da nake ajiya a banki. Duk wasu kafofi da ya san ina samun kuɗi ya je ya toshe min su, ya ɓata min suna a cikin al'umma.
Rana a tsaka na ji ya fita a raina, abincin da yake kawo min ya daina kawo min. Idan na yi magana sai zagi. Wata rana ya tsinka min mari da safe, ya ce kuma ba zai sake ni ba. Na ci kuka, na ci kuka, na kira ɗaya daga cikin yaran mai gidana wanda a da nake wulaƙanta su, na ce don Allah ya taimaka min ya zo min da mota, ko nawa ne zan bashi. Ya zo da mota a kwashe kaya. Ya ce a'a, ni bana kwashe kayan mutuwa aure. In dai aurenki ne ya mutu ba zan kwashe miki kayan nan ba, sai dai in canji zaki. Na ce masa canji zan yi. Ya ce a'a, ai yanayinki ya nuna cewa aurenki ya mutu. A take yasa aka juya da mota. Na rasa yanda zan yi, haka dai na lallaɓa da taimakon maƙwabta aka samu aka fitar da kayan nan. Na maka shi a kotu. Bayan na maka shi a kotu, kotu ta raba aure na da shi, ta nemi kuma na bashi sadakin da ya ƙarya ya ce ya biya. Duka duka sadakin da ya biya, mai kallo, ₦15,000 ya biya sadaki na, sannan ya ɗauki ₦20,000 ya bani ya ce na sai kayan fitar biki. Idan an haɗa jimilla kun ga ₦35,000 kenan. Amma bawan Allah ne ya ce daga haɗuwata da shi ya kashe min kuɗi kimanin 500,000, kuma haka na cire na ranto na bashi duk da cutar da ya min. Na ce mishi na bar shi da Allah, na bar shi da fitowar rana da faɗuwarsa, ya je shi. Bayan na dawo gida ne, damuwa ce take damuna ko tashin hankali ban sani ba. Ni dai wata rana kawai ba zan manta ba, sai na ganni a ɗaɗɗaure, ana ta salati, ana sallallami, ana shafa min magani a jikina. Wai ashe na fito ne na cire kayan jikina tumbur, a cewar fa ita wannan baiwa Allah ta cire kayanta tumbur, ta shigo cikin yara tana rawa, tana bin su da bulala suna gudu. Ta ɗauko abin nan na kiɗa da ake ce mishi MP, ta kunna waƙa, ana ta gudu, ana ihu, ana salati, tana bin mutane da bulala. Ashe dai a taƙaitawa ta haukace. Yi mata aka yi, a'a hakki ne ya dawo kanta, Allah shine masanin gaibu. Ta ce haka ta farfaɗo, ta ce menene? Aka ce ki yi haƙuri. Menene? Aka ce ki yi haƙuri. Ta ce ku faɗa min. Sannan aka fara bata labarin abubuwan da ta aikata. Tana yunƙurin za ta tashi tsaye sai ta ga ƙafafuwanta duk sun kumbura, ashe har ta fara ma shiga daji, ta yi doguwar tafiya da bata san ma adadin da ta yi ba. Da ƙyar aka samu aka shawo kanta dai aka yi mata magani ta farfaɗo. Bayan watanni 3 sai ta nemi a batta za ta je kasuwa domin ta ɗan yi siyayya, bakinta yana buƙatar canjin abinci. Da ƙyar iyayen suka amince. Bayan ta tafi kwatsam yanayin damuwa, ta ga wani mai kama da mijinta a kasuwa, kawai sai haukar ta tashi. A take ta sa ihu, ta cire kayan jikinta, ta zura da gudu, ta samu wani ruwan kwata ta shiga ciki, sai da ta yi wanka ta sha, ta sha, ta sha, ta sha, sannan ta fito ta dinga rawa. Da ƙyar aka samu aka killace ta, aka kai ta ɗaya daga cikin gidan wato masu taɓin hankali a nan dai jihar Kano aka killace ta. Iyaye suka dinga neman ta da ƴan uwa da abokanan arziki, ana ta tallata hotunanta a kafafen sadarwa. Da ƙyar Allah ya sa aka gano inda take, suka kuma karɓo ta. Bayan sun karɓo ta ne da kwana 2, nan ma sai ta ɗan samu sassauci ta warke. Ta ce wata rana kawai tana zaune sai ta tashi ta je kan bola ta fara tone-tone, tana tone-tone. Ta ce kawai da ta ga mushen kaza ta ɗauki kazan nan ta ci, ta ɗauki bayan ba haya ta ci. Ta ce a wannan yanayi bayan ta gama ci ne ashe ana ɗaukan bidiyonta ana ta nuna wa duniya domin ya zame wa al'umma izina da kuma gargaɗi ga masu hali irin nata. Ta ce nan ma iyayenta ba su yi ƙasa a gwiwa ba, aka kuma dawowa aka yi magani. Bayan ta warke dai kwatsam sai ta ga hotunanta suna yawo a unguwa da kuma bidiyonta, gashi nan tana cikin wannan mummunan yanayi. Ta ce ta yi kukan da babu irinsa. Yanzu dai haka cutar haukan ta ragu, amma lokaci zuwa lokaci, musamman idan sanyi ya zo, ta ce takan kasance cikin dariya haka kawai, ita ko magana kai mata sai ta yi ta ƙyalƙyala dariya. Ta ce sai ta shafa awa 3, 4 tana dariya da ita kanta bata san meye dalilin shi ba, har cikinta na ƙullewa. To ta ce shine yanzu babban matsalar ta idan abin ya tashi mata. Ga kuma wata irin rama da ta yi wanda mutane da dama wanda suka yi rayuwa da su a baya ba sa gane ta. Ta ce in dai ba ni nawa mutum magana ba, idan na fita daga unguwarmu na je wajejen unguwar da na zauna, ta ce mutane ba sa gane ni, sai na yi musu dogon bayani in ce ni ce wance matar wane da ya rasu lokaci kaza, sai kiga an fara salati, wasu ma har kuka suke saboda tsabar tausayi da kuma ruɗanin da rayuwa ta yi min juyi. Haka na kasance cikin wannan mawuyacin hali, ba ni da tsuntsu, ba ni da tarko. Ƴan uwana da nake wulaƙanta su, nake cin zarafin su, suka yi aure, ƴaƴansu ba sa ganin mutunci na, babu wanda na isa na aika ko na sa shi aiki sai ya min rashin kunya ya zumburo min baki. Tabbas na san mugun halina ne yake bibiya ta, shi yasa ma bana damuwa da wasu abubuwan da ake yi min. Mahaifiyata kuwa ba yabo ba fallasa, idan na yi magana sai ta ce kin ga, in kin ga dama ki canza gida, ba za ki samu ciwon zuciya ba tunda ba ke kaɗai na haifa ba. Kaico, Allah ka raba mu da dana sani da kuma ƙuncin rayuwa.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Labari Na na wannan mako. A madadin kafatanin abokan aiki, sai kuma hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, wanda take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri, ne Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV idan ku a ina mu huta lafiya.